Bidiyon mu na yau bidiyo ne da ya zaɓo mana wasu application wanda ba kowa ne yake amfani da su ba, amma kuma suna da muhimmanci, za su taimaka ma wajen amfani da kake a wayarka. Yan uwa, channel ɗin da ta ɗau nauyin wannan bidiyon ita ce wannan channel ɗin, Arewa Daily Tricks. Gashi nan, channel ce wadda take koyar da tutorial akan abubuwa da suka shafi waya, kuma wannan channel ɗin tana da matukar amfani. Ku taimaka ku zo ku danna mai subscribing domin ku ƙara mai ƙarfin gwiwa. Bayan kun danna mai subscribing, sai ku ɗan shiga bidiyoyinsa ku gani, za ku ga gabana nan yana yi mai kyau, kuma sauti a bidiyon malam ba matsala. Da haka zan ajiye muku link ɗin wannan channel ɗin a ƙasa gurin description ko kuma gurin comment na farko. Ku je ku taimaka ku yi mai subscribing domin ku ƙara mai ƙarfin gwiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da barhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Ne na ku Hamza Salisu. Wannan shine account ɗina na Instagram ga wanda yake buƙatar ya bibiye na can. Bidiyon mu na yau bidiyo ne na kusan nan musamman wanda za mu yi muku bayani akan wasu manyan application guda uku wanda ba lallai kuna amfani da su ba, kuma ya dace mutum ya yi amfani da su. Duk da ɗaya za ku ga kamar na gyaran wayan nema, ɗaya kuma misali na ɗan adon waya, ɗaya kuma na kamar wallpaper. Da haka ba tare da na matsa ba, mu je na farkon wanda ya fi kasancewa mai muhimmanci. Amma kafin mu je, dan uwa, muna ƙara roƙonka, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, ko kuma ka manta baka danna mana wannan kalmar ta ƙasa ta subscribe ba, dan taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna ta, sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. In wannan bidiyon nawa ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar liking. Yanzu mu shiga cikin bidiyon. Application na farko shine Speaker Controller. Shi wannan application din, shi amfaninsa shine zai baka dama wayarka idan tana da wata matsala ta speaker, ko speaker ka ta fara lalacewa, ko kuma kana so ka dan wanke speaker ka, za ka yi amfani da wannan application din. Za ka ɗauko shi a Play Store kamar yadda za mu ɗauko shi a cikin bidiyon nan. Bayan ka ɗauko shi, za ka shige shi, zai fara wanke ma speaker ka. A gurin wankewar za ka ji tana guzu, a lokacin take gwada speaker har wani ƙaƙaƙaƙa za ka ji speaker tana yi. Da haka misali a ce in ruwa ya shiga speaker, ko kuma wani abun wanda misali kura ko wani abun ya shiga speaker ka, kuma ko da a lokacin speaker taka bata fara samun matsala ba, za ka yi amfani da wannan application din. Ko menene a cikin speaker ka, in dai ka yi amfani da wannan application din zai fita. Da haka ba tare da na matsa da bayani ba, biyo ni ka ga ya zaka ka ɗauko wannan application din kuma ya za ka yi ka yi amfani da shi. Kamar yadda kake kallo, za ka je Play Store, za ka rubuta sunan shi haka, Speaker Cleaner Remove Water and Fake Sound. Gashi nan za ka gan shi wajen miliyan mutum miliyan 1 ne suka ɗauko shi, kuma ba shi da nauyi sosai. Ko za ka zo ka danna install. Bayan ka yi installing ka yi gama, ko za ka zo ka danna open. Da ka danna open, zai kawo ma fuska kamar haka. Zai ɗan yi loading kaɗan. In ya gama loading ɗin, zamu dawo muku. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka ya gama loading. Kawai zamu zo mu danna nan. Gashi kamar yadda kuke kallo, clean speaker. Muna danna shi haka, kuna ji yana wata ɗan ƙaro volume ma ta yadda za ku ringa ji sosai. Yana wani zu haka. Kuna jin ƙara yana wani zu haka. To da haka yanzu duk wani matsala da take cikin speaker zai fita. Da haka tsana kara muku ma mic ɗin ina ku ji yadda abin yake ƙara sosai. Da haka za ka wanke speaker ka. Yanzu in ya gama wankewa, zan dawo muku ku ji me speaker ta dawo. Dama ma speaker ta ba ta da matsala, amma in taka tana da matsala, ka gwada wannan hanyar, tana da amfani sosai. Zai wanke ma speaker ka, duk wata matsala da yake ciki zai wanke ma. To kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu ya wanke speaker. Zaka iya zuwa nan ka
Nan mu gwada wani sauti, gashi ne yanzu.
Wannan sautin gashi nan mun sa shi mun gwada shi, speaker normal daman ba ta da matsala wannan, amma in taka tana da matsala. Yanzu zaka iya zuwa nan ka ce ka sake, in dai da ka danna ka ji bata yi ba. Ko ni yanzu da yi nawa zan ce don ko nan zai ba wani donut da zan yi, sai na ce skip, wannan yayi. Da haka wannan application din zai iya kasancewa mai matukar amfani ga waɗanda speakers ta lalace ko kuma waɗanda suke so su dan wanke speakers. Application na biyu da zamu yi bayanin sa a wannan bidiyon shine MI Control.
Shi wannan application ne shi ma mai matuƙar amfani, wanda za ka ga wajen mutum 100,000 ne suka ɗauko shi suka yi amfani da shi. Da haka za ka ga ba laifi a ɗan kyau, duk da bai daɗe ba. A taƙaice, amfanin wannan application ɗin shine zai ɗan ƙara ma adon wayarka. Misali, yanzu a wayarka gurin text bar na jawowa da ɗan sauran aduduwa na waya, za ka ga kana da su a wayarka, amma naka ka jima da amfani da su. Watakila wayar taka ta jima, da haka ka fara gajiya da wayar. Da haka muka kawo muku wannan application ɗin wanda zai taimaka ma gurin yadda za ka ringa ɗan sabunta wayarka ta yadda kullum za ta ringa kasance ma sabuwa. Da haka ɗan uwa, ba tare da na matsa da bayani ba, biyo ni ka ga muhimmancin wannan application ɗin. Wannan ma abu ne mai sauƙi. Kai tsaye kawai za ka shigo cikin Play Store ɗinka. Bayan ka shigo cikin Play Store ɗinka, za ka zo ka rubuta wannan sunan, gashi nan, Mi Control Center Notification and Quick Action. Gashi nan, za ka zo in ka duba wanda suka ɗauko shi, wajen mutum 100,000 sun ɗauko shi. Da haka kuma ba shi da nauyi kwata-kwata. Za ka zo ka danna installing. Bayan ka danna installing, za ka jira shi ya gama. In ya gama, kawai sai ka zo ka danna open. Yanzu haka ka danna open, gashi nan yanzu ya ce "Welcome to Mi Control". Gashi nan zai ce ka ba shi dama a wannan wayar taka. Gashi nan yanzu zan ce na ba shi dama, nan na ce allow, nan ma na ce na ba shi dama haka. Sai ya zo ina application din, gashi. Kai na zo na ce allow, na zo na danna mai allow, nan ma na danna. Gashi nan yanzu haka. Ok, gashi nan yanzu na ba shi dama wannan application din. To sauran notification shi ma na bashi dama. Za ku ga abu application din yana buƙatar ka bashi abubuwa da yawa. Kawai yanzu haka yana nuna min wani abu, sai na ce kawai nan ok, na ce ok, kala shi kenan. Yanzu gashi nan ga wannan notification. Yaya nake so ya kasance notification din? Na ce ba yanzu ba. Misali, yanzu na ce wannan notification din ina so ya tsaya a haka. Kun ga yanzu haka, yanzu notification ɗina ya dawo mai kyau, wani kala wanda kaga yanzu ka rage haske haka. Yanzu wannan mu ce allow, mu zo mu ƙara bashi dama haka. To yanzu kaga yanzu application ɗin ya kasance ma haka. Ga notification ɗinka, ga misali in kai haka, misali yanzu ka fito, in ka fito free haka, gurin notification ɗinka kaga ya zama mai kyau, ba irin na wayar naka na asali ba. Gashi nan ga gurin mobile data, wifi, wajen fitila. Kuma wannan ɗin kana kallon sa yana da kyau sosai. Zaka iya canza, misali in ka canza wannan, misali yanzu ka fito haka, kun ga yanzu wanda ka dawo da shi, in ka jawo sannan sai ka ƙara jawowa, zai buɗe ma wannan. Sai ka danna nan, sai ka zaɓi duk wanda kake so ka yi amfani da shi. Abu na gaba a wannan application ɗin shine zaka iya zuwa nan ka canza mai kalar duk yadda kake so. Misali yanzu ka zo nan, sai ka zaɓi duk kalar da kake so. Misali ka ce wannan. Yanzu in ka jawo haka, za ga icon ɗin ya zama ja. Yanzu misali wannan ma ka iya zuwa, misali brightness, ka sa mai kala duk abin da kake so. In ka zo gashi nan yanzu brightness ka canza mai kala. Da haka komai zaka iya canza mai kala a sauƙaƙe a yadda kake so, kuma zaka iya bar shi a dark ko kuma a white. Yanzu misali zaka iya zuwa nan, misali kamar yadda kuke kallo, wannan gashi nan na ukun nan, edge trigger ɗin nan, zaka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, zaka zo misali ka zaɓi left ko kuma right. Misali ni yanzu na bar shi a right, sai na zo na danna enable ɗin nan. Yanzu misali ina yin haka, kun ga yanzu wannan ya zo min. Da na ɗan rage haske, gashi na hasken ya zo. Ina jawo nan, kun ga yanzu wannan ya zo min. Da haka wannan application ne mai matuƙar amfani wanda zai baka dama ka ɗan ringa canza wasu abubuwan a wayarka ta yadda wayar taka ba za ta ishe ka a lokaci ɗaya ba. To yan uwa, kamar yadda kuka gani, a nan bidiyon namu zai dasa aya. In bidiyon namu ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar liking, domin liking din yana ba mu ƙarfin gwiwa. Mun gode, wassalamu alaikum.